Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'Yanci.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, barkamu da sake saurara da ku a cikin shirin namu na Riga 'Yanci. Shiri ne wanda yake tattauna da wasu daga cikin fitattun 'yan siyasa a ciki da wajen wannan jiha. Yau ma kamar kullum mun yi babban kamu, inda na kawo muku Honorable Jabiru Yusuf Yoyo. Ranka da barka da zuwa.
Barka ka dai, assalamu alaikum.
Honorable, ga masu kallon mu za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka a taƙaice.
To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A gulguje dai da suna ni suna na Honorable Jabiru Yusuf Yoyo, an haife ni a garin Yoyo a shekara ta 1992, 17 ga watan uku, that is 17 March 1972. Na yi karatu na makarantar primary school a wannan gari ne Yoyo, inda daga nan na wuce a garin karamar hukumar Batsari a sakandare makarantar Jeka Ka Dawo, na yi zangon harko daga 1977 zuwa 1983 zuwa da 86, inda daga nan na wuce makarantar koyon kimiyya ta Zaria, Government Commercial College Zaria, inda ne zangon karatu na na biyu, wanda na kammala karatu a shekara ta 1989, wanda daga nan na dawo na koma makarantar kimiyya, koyon kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Poly, da ne karatun diploma. Wannan ya bani damar wucewa kuma na sake yin karatun diploma karo na biyu a nan makarantar Satellite abun nan na Ahmadu Bello University, wanda da ƙarshe na gudanar da karatu na digiri a makarantar Maryam Abacha da ke nan Kano.
Honorable, maganar siyasa fa, yaya aka tsunduma, ya aka taya aka samu kai cikin siyasa?
To alhamdulillah, na samu kaina a cikin wannan hidima ta siyasa tun daga 1900, daga dai inda na fara zaɓa aka zaɓe ni, ko kuma aka zaɓe ni zan ce, saboda maganar zaɓa na fara abun nan tun kusan ƙarni na lokacin da aka yi abun nan na 1984, lokacin mulkin NPN. Amma na fara shiga hidimar siyasa ta a zaɓe ni a 1996, sadda aka yi wannan jam'iyyu kenan ko ƙungiyoyi na zaɓen jeka da halinka. To tun daga lokacin, bayan kammala karatuna na sakandare, na shiga cikin hidima ta siyasa, inda aka zaɓe ni karon farko a matsayin kawunsila, wanda na wakilci mazaɓar da na samu kaina ciki, ita ce ta Yoyo Mallama. Kusan wannan shine dai na fara shiga magana ta a zaɓe ni. Amma magana ta shiga siyasa da gudanar da al'amuranta na shugabanci, na fara daga mataki na sakatare na mazaɓa zuwa chairman na mazaɓa, sai kuma na shugaban riko na ƙaramar hukuma sadda aka yi jam'iyyar CPC. Wannan ne ya bani dama dai muka yi ta tafiya a haka a haka har na samu kaina a matsayin ɗan majalisa wanda na wakilci ƙaramar hukumar Batsari a shekara ta 2019 zuwa 2023. Daga nan na jarraba tsayawa takara ta ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomi uku na Batsari, Safana, Ɗan Musa a zaɓen da ya wuce, shine shekara ta 2023, wanda kuma har yanzu da hakan dai muke ta tahiya muna gudanar da hidimominmu na siyasa da kuma takara da muke har ya zuwa inda muke cikin wannan sabuwar tahiya ta jam'iyyar ADC da muka samu kanmu cikinta.
To alhamdulillah. To yallaɓai, kai maganar jam'iyyar CPC a baya, wanda wasu da suna cewa tun da ka taso dama ka fara da APP, ANPP zuwa CPC har zuwa APC. To me ya jawo ra'ayinka ka fita daga jam'iyyar mai mulki ta APC ka dawo jam'iyyar adawa ta ADC?
To alhamdulillah, ka san shi komi sabo ne. Ba a ce ana sa a dawwama a cikin adawa ba, amma mafi yawa abin da ka saba da shi kakan ji ka yi natsuwa da gamsuwa da shi. An bata jam'iyyar CPC da ne maka magana ne da na ce maka wajen riƙe kamar madafai na iko na shugabanci. Muna ɗauko maka na yi taho hidimar siyasa tun da muka zo aka fara daga jeka da halinka, muka yi DPN, wanda aka yi juya zuwa APP, ANPP, CPC, wanda tahiya ita ce ta tahiya har muka zo aka haɗa aka yi wannan maja ta jam'iyyar APC, wadda muka taho cikinta har zuwa wannan shekarar da ta gabata, shekara ta 2025. Da ganin yanayin da halin da ƙasar ta shiga, da kuma musamman yankinmu na arewa, da kuma irin yadda salon mulkin ita jam'iyyar da ko kuma gwamnatin yake tafiya, Wannan ne ya nuna mamu gaskiya akwai rashin gamsuwa da yanayi na mulkin, ya ba da damar cewa duk wani mai kishi da muka zauna bayan tuntuɓe-tuntuɓe da haɗa baki, muka ga ya dace a zo a haɗu aka yi wannan jam'iyya ta haɗaka ta jam'iyyar ADC. Wannan kuma ne ya ba mu ƙwarin gwiwa na ganin cewa mutanen da ake mulka da wasu kuma cikin masu mulkin wanda muka nuna rashin gamsuwanmu, shine muka zo aka haɗu aka hidda ita wannan jam'iyya ta haɗaka ta jam'iyyar ADC, da kuma a yanzu a kanta ne muke tahiya.
To, Honorable, kenan kamar akwai wani tsari dama da aka yi, tun da ka ce haɗaka ce ita jam'iyyar APC din. Akwai wani tsari da aka ɗora ta wanda ake ganin masu mulki ne yanzu wanda suke kai a yanzu sun sauka, ko a'a, kawai salon tsarin mulkin ne dama ba wani blueprint da aka tsara ma ita jam'iyyar, kawai kowa ya yi yadda yake iya ne, ko ga cewa kuma a'a, hakan bai kamata ba, daga baya bayan an samu mulki yasa kuka batta?
Ai ba abin da ake yi ba bisa tsari ba, sai dai in ana bisa hanya ana iya cewa an saki hanya, an saki layi. A lokacin da aka zo, kamar yadda na ce maka, ita jam'iyyar APC a lokacin ana kiran haɗuwar da aka yi a matsayin maja, kamar haɗuwar da ake yanzu ake cewa haɗaka. Maja lokacin da aka yi ta, jam'iyyu ne daban-daban suka haɗu aka haɗa jam'iyyar APC, kuma tare da manuhohi da tsare-tsare na wanda kundin tsarin mulki na jam'iyya da dokoki na ƙasa suka haɗu suka ba da, aka haɗu aka haɗa wannan jam'iyya. Kuma haka aka yi ta tahiya har aka kai ga inda aka samu gwamnati. To, bayan samun gwamnati ne shine ana hangen abu, an yi zaton canjin zai zo da ta bakin Bature positive, to sai ya zo negative. Ana tunanin ya tafi bisa layi na dama, sai ya juya zuwa hagu. Wannan ne ya sa kuma aka sake zaunawa, aka yi shawarwari, aka ga cewa ya dace, duba da yadda halin da ƙasar ta samu kanta, to a zauna a hito da wani sabon tsarin da zai zo ya yaƙi wancan abun, ya ga cewa an samu canji, kuma canji mai ma'ana. Shi ne ya assasa ko musabbab ko ummul aba'isan da ya sa aka haɗu aka haɗa ita wannan jam'iyya ta ADC ta haɗaka, wadda wani ɓangare daga jam'iyya mai mulki kamar mu kenan muka nuna ƙyamatan mu da abun, muka fito muka baro, da kuma waɗanda suke su kuma suna adawa, shine jam'iyyar da bata da mulki ta PDP, da kuma sauran jam'iyyu daban-daban irin su PRP, SDP, NNPP da sauransu. Duka aka haɗu aka yi ka taho na taho, muka zo aka haɗu aka gina ita wannan jam'iyya ta ADC, wadda muke kyautata ma zaton cewa da izinin Allah hidimar za ta haihu ɗa mai ido insha Allah.
To, Ubangiji Allah ba da sa'a.
To, amin.
To, Honorable, game da sauya shiƙa da ake ta yawan yi yanzu, wasu daga jam'iyya mai mulki zuwa ita jam'iyya ta ADC din. Ka ɗan faɗi wasu daga ciki, amma menene muhallin shahid, me yake sa wannan yawan tashi daga jam'iyya mai mulki zuwa jam'iyya ta ADC kamar da muke ta gani faruwa yanzu?
To, babban abin da kan kawo haka bai kai bai rasa dalili da rashin gamsuwa da irin yadda ita jam'iyya mai mulki take gudanar da al'amuranta na mulki. Kuma kowa ya sani a cikin yanayin da ƙasar ta shiga, baka da mafita ko kuma abin da ya kamata wanda ya cancanta illa a zo a yi wannan abin da a samu a ceto ƙasa daga halin da take ciki. Kuma duk mai hankali ya san cewa dama irin yadda ita gwamnati mai mulki take ta ƙoƙarin mai da ita ƙasa bisa turba ta jam'iyya ɗaya, abu ne wanda siffofi da yanayi yana ba waɗanda masu ƙarancin tunani ko kuma shakku da irin rauni na zuciya cewa hanyar da aka kama kama abin mai yiwuwa ne. Amma ga wanda ya riga ya san abun nan irin na siyasa, sawarwari da abun nan nata, ya san cewa dama wannan abun ba mai yiwuwa ne ba, a dai saurara a gani. Ta bakin Bahaushe ya ce dama daga jiƙa sai bushewa, daga cika ko sai fashewa. Lokacin da duk aka yi ta wannan tururuwa ana rige-rige wurin a fita daga jam'iyyu a koma cikin jam'iyya mai mulki, na sha faɗi ga mutane da dama cewa a yi haƙuri, duk wannan abun a yi a gama tururuwa, mafaka ce kowa ke nema. In kuma aka rugo da gudu kamar ɗaki, kamar a ce ana ruwan sama ne, kowa ƙoƙarin shi ya kai inda za ya fake. In ka buɗe ɗaki kowa ya rugo ya zo ya shiga, akwai adadin da in an kai aka ɗakin ya cika, wani sai ya ji da zaman ko ba a ɗauke ruwan ba, wani sai ya ji da fake wannan ruwan inda yake, gara ya hita ma ya jiƙe saboda matsuwar da ya. To balle in an yi ruwa an ɗauke, dole ai kowa ya hita daga cikin wannan ɗakin ya kama gaban shi ya san yadda zai. To jam'iyyar APC, duk mai hankali ya san irin yadda aka yi ta rige-rige aka cika mota. Kowa ya san dama mota za a kai ga yi mata lodin da Wallahi ba za ta iya cirawa daga inda take ba. In kuma ta cira ta te, to ba za ta iya kai inda ake so ta kai ba. Ɗayan biyu, ko ta lalace a hanya ko kuma ta samu kanta ta yi haɗari. Wanda muna kallon cewa dama haɗarin da za ta yi, in ba Allah ma ya takaita masa abin ba, sai an yi haɗarin da za a mutu tun daga direba har yaron mota.
Ke daɗe, akwai kiraye-kiraye da wasu jama'a ke ta yi kamar yadda abubuwa ke faruwa, sai ka ga jama'a sun dage ƙarfinsu da dukiyoyinsu sun zaɓi wanda suke ganin cewa ya dace ya jagorance su a wata jam'iyya misali wadda ba ita ke mulki ba. Daga baya kuma sai a samu bayan an ci mulki da wasu lokuta ko 'yan shekaru kafin wani zaɓe zagayo, sai a samu yawan sauka daga kujerun daga yawan sauya sheka da suke yi. Wasu na ganin cewa kamar ya kamata a ce a kawo wani sabon tsarin mulki wanda idan mutum ya ci mulki a jam'iyya, ya lalle ya gama wannan wa'adin mulkin nashi a jam'iyya kafin ya sauya sheka, ba yana cikin mulki ba kawai ajiya sauya sheka. Tunda wasu na ganin cewa kamar jam'iyyar da yake akai tana da wani tsari da ke ganin su wannan mazaɓa suna buƙatar ta. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillah, shi dai ba a sake mutu suna ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Aƙidun za ka zo ka tadda mutanen dai kusan dai dukkan su mutane ne, amma ana samun bambanci na ra'ayi. Mai yawa wasu kan ce ai ita siyasa wai kasuwar buƙata ce. To in kasuwar buƙata ce, in kana da taka buƙata, su ma waɗanda ka zaɓe ka suna da tasu buƙata. Kaga ya kamata a ce an haɗu da ku da su an riƙa auna bukatun, ga naka ga nasu. Kuma ala ayyi halin ni ina kallon duk mutumin da ya zo ya saka jarin shi wurin saye ko kuma biya maka bukatunka na abun da ka hito kana tallatawa, ya saya, ya saya ne dai don abun biyu, ko ya mai da kuɗin shi ko ma ya ci riba, ba dai bukatu haɗuwa yake daga ciki ba. To yawanci inda akan samu matsala shine waɗanda ake zaɓa ɗin, za ka ga shi dai talaka har kullum ko kowa shi yana cikin wani yanayi ko yana da buƙata, wane ne zai ja shi ya jagorance shi zuwa ga abin da yake so ya gani wanda zai taimaki rayuwar shi ko kuma ya kyautata yanayin da ya samu kanshi ciki. Kuma mu shugabanni ko kuma masu zuwa da buƙatu ga al'umma masu zaɓe, har kullum wannan alƙawalin mukan ɗaukan musu, kuma sai ya kasance lokacin da aka kai sai ka ga abun ya zo ya canza. Maganar hita jam'iyyu da ake ta yi, in ka kalla dama wasu abubuwa ne ba a yi abun bisa aƙida ba. Jam'iyyun in ka kalla dokokin nasu masu rauni ne, su kuma wanda ake zaɓa aƙide tasu ita ma mai raunin ce. Su ma masu zaɓen za ka je ka tadda tsarin da ya kamata su bi wurin su yi zaɓen ko su hiddo mutanen da ya kamata su zaɓen, duka ko ina an samu matsaloli. To kaga in ka kalla shi laihin ba na ɓangare ɗaya ne ba, sai dai magana kawai har kullum mun san cewa ita ɓanna takan zo lokaci guda, gyara ko sai a hankali. Kullum dai ƙasar nan darasi ake ta ƙara samu, kama su masu zaɓen suna samun darasi, su ma waɗanda ake zaɓa suna kallon darasin da ke faruwa. Darasin da kan faru ga su waɗanda masu zaɓe shine yau ka zaɓi mutum, ka san yadda yake kafin ka zaɓe shi, ka ga yadda ya koma bayan ka zaɓe shi. Gobe ka ga ka aje wannan, dole kuma ka yi tunanin bari in yi amfani da darasin baya wanda na zaɓa lokacin da na zaɓe shi ga yadda na zaɓe shi, yanzu kuma da na zaɓe shi ga halin da yake, ga yadda ya koma. Kai kuma mai zaɓen dole ka ɗauki darasi ka gane cewa jiya fa ba yau ba ce. Talakawan nan su masu zaɓen nan wasunsu, ban ce maka duka ba, suna neman su nuna cewa gishiri ya ishi kan kaza kuma jiya ba yau ba ce ba. In sun yi suka zo suka saka ƙarhinsu da lokacinsu suka zo suka zaɓe ka, ka zo kai musu abin da ya kamata ne kaɗai, za ka ga kun rabu cikin madalla madalla. Ma dama aka zo aka samu wani abu aka san haka, to ga abubuwa nan hili kuru-kuru, in ba a yi garinku ba an yi garin maƙwabtanku, in ba a yi gidanka ba an yi gidan wani wanda ka sani. Ka gani shugabanni da suke samu suna ƙwatar kansu da ƙyar hannun waɗanda suka zaɓe su. Saboda magana dai ce ta kullum da ake cewa a bi doka, a bi oda, in komi za ka yi kar ka ɗauki doka da hannunka. To yanzu abin ya kai ga tura ta kai bango. Wasu mutanen sukan ɗaukan ma kansu dokai, sai ma bayan sun ɗaukan kila wani abin ya biyo baya su yi tunanin ba su ma san sadda suka yanke ma kansu wannan hukuncin ba, kuma ba komi ba ne ya kawo wannan abun. Wallahi irin yanayi ne da shugabanni sukan mai da kansu bayan sun samu dama sun kai ga madafun iko. Saboda al'amarin kwata-kwata baya da kyau. Za ka ga cewa kana zaton wuta a maƙera sai ka ga ta zo ta tashi masaƙa. Wannan ya nuna cewa su dai alamun mutumin banza ko.
Ko mutumin kirki ba huska ke nuna shi ba, ba riga ke nuna shi ba. Al'amarin ga zuciya yake da kuma aikin da mutum ke aikatawa a aikace. Amma in siffofi ne, zaka ga mutum da ya kammala dukkan siffofi da duk wasu rukunai na kamala. Amma ƙarshe da ka zo ka ce mai zo shiga gaba, ya shiga gaban, sai ka ga wani abu saɓanin haka. Za ka ga wani ka ne mai kallon in an ce zo saye shi, kila ba ka iya sayen shi kwabo, sai ka ga ya zo shi ne ya zo yana yin abin da ba ka zato. To shi wannan al'amarin sai dai addu'a, kuma da kamar yadda na ce maka, dole mutane a ɗauki darussa. Masu zaɓe sun ga nasu darasin, waɗanda ake zaɓa ma sun ga nasu darasin.
To alhamdulillah. To yallaɓai, a baya baya akwai wata magana da mai girma gwamna ya yi wanda yake cewa kamar duk wanda yake jin baya samu ko kuma bai gamsu da salon mulki ba ya aje. Wannan magana kuma ba da daɗewa da yin ta ba sai muka ji muga takarda tana yawo ta ka aje mukamin ka na SSA on health matter da aka baka. Me ya jawo ra'ayinka da wannan resigning da kai, tunda kusan kai ne mutum na farko da ka fara aje aiki?
To alhamdulillah, wannan wato ita amsa da kuma bayanin da amsa ke tambaya ke buƙata lallai yana da tsayi, amma a gulguje kamar yadda ka tambaye ni, nima in zan baka amsa wannan magana da mai girma gwamna ake cewa yayi ta, of course gaskiya ne, kuma shi ma yayi ta bisa irin nashi dalilin. Ya ce duk wanda ya ba makami, in yana kallon baya samun abin da ya kamata ya samu, to yana iya ya ajiye. In ya ajiye, yana akwai wani wanda ke buƙata. Gaskiya ne, duk in ka ga wani ya tsinta, wani ne ya yada, kuma duk abin da kake kallon bai gamsar da kai ba, shi wani ke nema. To Allah ya sani, ni ban ce abin da ya faɗi ƙarya ne ko wani abin gaba, amma akwai abin da Bahaushe ke ce ma, ya zan ce mashi, ya zan ma kira maka abin, na mance da zan ɗora mashi a bisa misali. Gwamnati ce, kowa ya zo yau in an kira ka a cikinta an ce ka zo ka zauna ka ba da gudunmuwarka a gwamnati irin ta siyasa. Wannan samun da shi ya ambata, ai ba shi kaɗai ba, al'ummar da ake jagoranta su ma sun san ba mai cewa ya zaɓe ka ko kuma ya taya ka, ya taimake ka, an kai ka inda aka baka wani wata dama a cikin gwamnati, ya ce a'a, kai ka yi don kai mashi addu'a ko kuma kila don ka, a'a, magana ce ta ya taimake ka, ya zaɓe ka, ka samu da kuɗinka wani naka na jarinka za ka je ka sa ka yi kasuwa, ka ɗauko ko mutane suna sa rai kuma suna da sha'awa ka yi amfani da wannan abun ka taimake su, balle kuɗin da su al'umma suka taru suka neman maka. Duk kuɗin ɗan siyasa ai kuɗi ne wanda mutane suka taru suka neman mashi su, tunda in ba su zaɓe ka ba, ba za ka zamo ba. In kuma naɗa ka aka yi, wanda ya naɗa ka, ai da ya naɗa ka, ya naɗa ka ne don ka ƙaru kuma a hidima ta siyasa don ka taimaki al'umma. Shi kanshi in yau zai gane cewa baka taimakon al'umma, ya san cewa baka taimakon ta ya tashi. To in kuma ka san cewa damar da ke gare ka baka iya taimakon al'umma, bare shi taimakon da za ka yi ya hito hili ya bayyana ƙarara har ya gane cewa kana taimakon ta. To ai lalle waccan magana tashi ita ce mafi a'ala, a ce ka aje, tunda hanyoyin Allah suna da yawa, a ce ka kama gabanka ka je kuma ka nemi wani abun ga Ubangiji. Ka ɗauka ni daga shekara ta 2019 an zaɓe ni a matsayin ɗan majalisa. Na yi amfani da wannan kujerar bakin gwargwado, jama'a sun taimake mu, mu ma mun taimake su, mun taimaki juna. Lokacin da Allah ya kawo aka ɗauki wannan kujerar aka bani, aka ce ni ne mai ba gwamna shawara akan harkokin lahiya na a ma'aikatar lahiya ta jihar Katsina. Mafi yawan mutane kallo suke abin da muka yi musu a lokacin da muna majalisa a abin da ya shahi lahiyar su ko wani abu mai kama da wannan. Tunda yanzu ka cokam an ɗora mu bisa wannan layin, to suna tunanin mu yi musu wani abu fiye da wancan wanda muka yi musu, sadda kila aikin na can yana ma da faɗi da yawa, ya haɗa da kaza da kaza da kaza da abubuwa da yawa. Wannan kau aiki ɗaya ne tilo, ma'aikata ɗaya ce tilo aka ɗora mu, aka ce mu ba da shawara, mu gudanar da ayyuka yadda za a inganta kiwon lahiya, mu a taimaki al'umma abin ga. To sai muka ga wannan abun da muke ya gagara, ba zai iya samuwa ba. Kwalliyar nan ba za ta iya biya mu kuɗin sabulu ba, saboda mutane abin da suke tunani daga gare mu ba za su iya samu ba. Mu kuma yadda muke kallon mu taimaki gwamnatin, ba za mu iya taimakonta ba, saboda ita damar da ta ba mu ba ta kai ga yadda za mu yi mata taimakon da za yi fice ba. Muka ga mafi sauƙi kada a ce ba a ɗaura kashi ba kuma an ɓata igiya. Shi yasa sai muka aje kuma muka Kama gabanmu, muka ba Allah zaɓi, kuma ya mamu mafifici, saboda a hidimar da muke da yanzu da muka funga, muna da yaƙini kuma muna da tabbacin cewa shine mafificin alkhairin, tunda daga sanda muka aje zuwa yanzu kullum cikin alherin muke kwana, cikin shi muke tashi, kuma gaba muke ci, ba baya muka koma ba.
To alhamdulillah, Allah ƙara ɗaukaka. To honorable, kamar akwai maganganu da suka yi ta yawa akan ka lokacin da aka yi zaɓen primary election na a constituency ɗinka. Wasu da suna ganin cewa bayan rashin samun nasara da aka yi ta zaɓen fidda gwani, kamar ana ganin cewa zaɓen secondary election ka yi ma jam'iyyar ka antifati, wanda hakan ya ba jam'iyyar adawa dama ta ɗare kujerar mulki. Me za ka ce game da wannan ƙorafe-ƙorafe da ake a kanka?
Alhamdulillah, ka san shi ra'ayi riga ne, kowa yana da kalan nashi. Mutane da yawa sun sha faɗin wannan, amma ni ga wanda dai irin wannan magana ba ina kan kallon shi sai in yi dariya. Ita gwamnatin Najeriya ko a baya dai can in ka ɗauko tarihi, kuma mu aje ma tarihin, mu ɗauki shekara ta ko zaɓen 2023 kacokam da aka yi, ita gwamnati ce da mata 'yan antifati. Tinubu antifati aka yi mashi ya zama shugaban ƙasa. Dukko mai girma Dikko Umar Raɗa bai zama gwamna ba sai da aka yi mashi antifati ya zama gwamna. Shi ma wanda yake ganin ya ci zaɓe mun yi mashi antifati. Haka abin da ya faru kenan, saboda magana ce ta a zaɓi mutum ba a zaɓi fati ba. Kuma yana tabbatar maka in dai irin wannan ne a Najeriya a yanzu, farawa ma aka yi, saboda ai gwamnatin ƙasai abin da ba ta irin wannan tsarin na antifati ba shine ta aika da doka a majalisa a karatu na ɗaya, na biyu, na uku, a sa mata hannu cewa ta halatta a ta yi. Antifati ne kaɗai ke bata ba. Amma gwamnati mai ci ta mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ai ita ce gwamnatin da ta tabbatar kuma ta gwada inganci da hancin antifati, saboda na ce maka mai girma shugaban ƙasa bai zo shugaban ƙasa ba sai da aka yi mishi antifati a jam'iyyar PDP, su waɗanda har ma tukuici yake ba da na antifatin. Gwamnatin jihar Katsina ba ta zo kan karagar mulki ba sai da aka yi mata antifati, irin wannan abun da ake kira antifati da sai da aka yi shi. Ai babu ne kuma duka abun nan a bayyana aka yi shi, ba wani abu ne wanda ake yi ɓoye ba, aka yi a ɓoye ba.
To ranka da kasantuwar ka fito daga yankin da ake fama da rashin tsaro da insecurity din na yanzu. Kana ganin kamar wani tsarin mulki zaka ga ya fi dacewa da yankunan mu inda ake fama da insecurity din na yanzu, da zamanin mulkin farar hula da kuma na soja? Wane ne kake ganin cewa ya fi daidai da irin halin da muke ciki yanzu, musamman halin insecurity ɗin nan?
To ai wannan tambaya ina kallon amsa ta ko kai na bari kana iya amsa ta, saboda ko ba komi ka ce wannan mulki ne muke na demokaradiyya, wancan mulki ne ake na soja. Abu ne aka ce na yanci da rashin yanci. In ka kalli a tsarin da ake yanzu, babu yadda za a yi ka dibi wani mutum ko ba ni ba kai magana cewa da mulkin demokaradiyya da na soja wane ne mafi a'ala ko mafi amfanuwa ga al'umma. Ai mulkin siyasa ba a ma haɗa shi da na soja. Mulkin da baka da yanci ko da na faɗin albarkacin bakinka, balle yanci na ka motsa daga nan zuwa can, wanda kuma shi a mulkin demokaradiyya duk ya ƙunshi waɗannan. Kawai 'yan kurakurai ne da ake samu na su waɗanda ake zaɓa ɗin na dangane da yadda suke tafiyar da harkokinsu na mulki. Wannan ne kan sa in abu ya sai wani zai riƙa cewa gara ma mulkin soja. Kuma al'ada ce da ɗabi'a ce irin tamu yau, al'adar mu ce in ka yi ciwon da sai an kwantar da kai an tayar da kai, ran da ka warke wannan ciwon ya wuce, in kai ciwon yatsa za ka riƙa cewa tun da kake baka taɓa jin, tun da uwar da ta haife ka baka taɓa jin ciwon da ya matsa maka kamar wannan ba, ka mance da wancan. To wannan abun ne saboda duk halin da aka shiga lokacin mulkin soja wanda ya sa aka tashi tsaye aka yi yaƙi, demokaradiyya ta dawo. To saboda halin da aka shiga na wata jarrabawa da Allah ya kawo, kuma sai ka ji wani na cewa gara mulkin soja, saboda hali ne na ajizanci na mantuwa irin na ɗan adam. Amma ai mulki irin na soja kwata-kwata ko kusa ba mu roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabce mu da shi a ƙasanmu, don ba hanya ba ce mai ɓulewa. Duk abin da aka ce abu ne wanda zai kawo maka tawaya ga 'yancinka na ɗan ƙasa, ai babu mai ba mai fatan shi.
Alhamdulillah. To yallaɓai, da ƙarshe ƙarshe, ko kana da wani gwani da ake cewa irin gwani a siyasa ko idol?
To alhamdulillah, Ai ni babban gwani na a siyasa mutumin da na san cewa zai iya jagorantar mutane bisa al'umma, adalci, kuma adalci in the sense ko ba naka shugabanci mutane ba, ko shawara ce na san yau in na je gindinka na zanna za ka iya bani shawara, kuma shawarar da za ta dora ni bisa a tafarki na kirki, na adalci, na in zama mai gaskiya, mai riƙon amana. Wannan shine shugabana, kuma shine jagorana, kuma shine mutumin da nake ɗaukar karatu daga wurin shi.
To yallaɓai, daga ƙarshe wani albishiri ko fata za ka ma mutanen Batsari, Safana, Ɗan Musa game da wannan sabuwar jam'iyya ta ADC da aka ɗauko?
To ina dai kira gare su da farko tukun. Farko mu tashi mu tsayu, mu tsaya tsayin daka, kuma mu makan makaratun ta natsu. Mu kalla cewa Bahaushe ya ce Allah dai ya daɗe yana ruwa ƙasa tana shanyewa. Abubuwan nan dai ba yau aka fara ba. An dai gwada hagu, an gwada dama, an buga nan, an buga nan. To ya kamata mu dawo mu zauna mu yi karatun ta natsu, mu duba mu ga cewa menene abin da ya kamata mu bi hanyar da za ta ɓulle. Mutanen al'ummar ƙaramar hukumar Batsari, Safana, Ɗan Musa, juyi juyi babu juyin da ba su gani ba. Kuma yanzu na tabbatar maka ga Allah, a matsayinsu na mutane masu hankali wanda suka ga jiya suka ga yau, shirye suke da su tsaya su yi ma kansu abin da ya kamace su, su tsaya su zaɓi shugabanni na gari, ba maganar shugabanni mayaudara ko maƙaryata ko maciya amana ba. Duk da shi ɗan adam ba ƙwarya ba ce ko turmi ko wani abu wanda za ka ƙwanƙwasa ka gane nagari ka gane na banza. Amman mu'amala da cuɗatanya da zamantakewa da mutane daban-daban yakan sa kai kanka ka dubo mutanen da kake ma kyakkyawan zato ka shugabantar da su a cikin tsari na shugabanci don su jagorance ka. Kuma na san al'ummar mu abin da suke ciki kenan. Da haka kiran da nake yi shine kowa ya san cewa ya yi ƙoƙari ya mallaki makamin shi na yin wannan yaƙin, ya kuma adana abin shi, ya wanda za a samu harsashi a sa mashi harsashi, shine katin zaɓe. Wanda duk ya ga nashi ya yi biji-biji ya je ya sa mai harsashi, shine ya je ya sake sabunta shi. Wanda nashi ya ɓace ya gano shi, wanda bai da shi ya je ya yi. Mu tsaya mu natsu kuma mu fara daga shiga cikin wannan jam'iyya wadda take da'awa ta kawo mamu wannan sauyin, kuma sauyi mai ma'ana da izinin Allah Ta'ala. Don kowa ya sani a yanzu yadda ƙasar nan muka samu kan wannan jam'iyya, ita kaɗai ce muke kyautata zaton da yadda Allah za ta zame mamu mafita, ita wannan African Democratic Congress, wato ADC.
Alhamdulillah, honorable, mun gode.
Masha Allah, alhamdulillah.
Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Rigar 'Yanci, inda Honorable Jabir Siyoyo ya mana ansa mana tambayoyin mu kwata-kwata. Don haka a biyo mu wani lokacin domin ganin wane ne bakon namu na wannan sati. Na gode ƙwarai.
Rigar 'yanci.